To a zaɓe na 2027 musulmi za su fitar da matsaya guda ɗaya na cewa ko dai ba za su yi zaɓen ba kwata-kwata. Kafafen watsa labarai, amma an ce a sanar da al'ummar musulmi game da abin da wannan ainihin gamayyar tabbatar da shari'a ta Najeriya, Supreme Council, taron da suka yi na ƙarshe, wanda sun fitar da ainihin al'amuran da suke so musulmi su sani. Da yawa an yada, amma galibi da Turanci ne. Aka ce a faɗakar da mutane. Ɗaya daga ciki kawai za a faɗa shine cewa wannan ainihin ƙungiyar abin nan tabbatar da shari'a a Najeriya ƙarƙashin jagorancin Dr. abin nan Bashir Umar, Allah ya ƙara masa lafiya, bayan an yi taro na ƙasa, 'yan kudu da arewa baki ɗaya ta Najeriya ce, to sun daddale akan cewa dukkan musulmi su san cewa sun yanke cewa duk musulmi bakinmu ɗaya yake akan cewa ba mu yadda da shugabancin shugaban wannan hukumar yin zaɓe ta ƙasa ba, INEC kenan, wanda kowa ya sani shi ya rubuta takarda. Jikin takardun da aka rubuta aka ce a Najeriya ana kashe Kiristoci, kuma duk an yi ittifaki ƙarya ce, kuma yayi ne domin ya tada tarzoma a Najeriya, domin a kawo Najeriya hari kamar yadda muka, domin a tada hankali. Musulmi suna ganin bayi da adalcin da ya kamata, domin yana da awar ana kashe Kiristoci, alhali ƙarya yake, ya rubuta takarda har ƙasashen Turai. Kuma yanzu shine shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa, wanda bai kamata a ce musulmi, in za a yi mana adalci, wannan mutumin da yake rura wuta a kan musulmi ya ce suna kashe Kiristoci alhali ƙarya ne, kuma a bashi wannan matsayi ba. Kuma shugaban abin nan shugaban Najeriya sun ce ba za su canja shi ba. Saboda haka wannan hukuma ko wannan ƙungiya ta gamayyar abin nan tabbatar da shari'a ta yanke cewa duk in dai ba a canja shi ba, to a zaɓe na 2027 musulmi za su fitar da matsaya guda ɗaya na cewa ko dai ba za su yi zaɓen ba kwata-kwata, domin babu adalci a ciki. Domin waye yake zai shugabanci? Wannan mutumin ne zai shugabanci abin da ake buƙata adalci? Domin shi kanshi ba mai adalci ba ne. To wannan ɗaya daga cikin abin da aka ce a sanar da mai, kuma za a fitar da sako na bai ɗaya duk abin da aka yanke a wannan taro da aka yi Abuja, domin a san da al'ummar musulmi. Wannan dai ɗaya daga ciki ne, saboda lokaci zan takaita a kai. Fatan mu Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ta'ala ya ɗauka musulunci da musulmai, Allah ta'ala ya kare mu daga dukkan sharri, Allah ya sauka mana da albarka a ƙasar mu. Ƴan uwanmu a ko'ina suke, Allah ya ba su aminci da zaman lafiya. Allah ta'ala ya ba mu aminci da zaman lafiya. Allah ta'ala ya ji kan magabatan mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To a zaɓe na 2027 musulmi za su fitar da matsaya guda ɗaya na cewa ko dai ba za su yi zaɓen ba kwata-kwata. Kafafen watsa labarai, amma an ce a sanar da al'ummar musulmi game da abin da wannan ainihin gamayyar tabbatar da shari'a ta Najeriya, Supreme Council, taron da suka yi na ƙarshe, wanda sun fitar da ainihin al'amuran da suke so musulmi su sani. Da yawa an yada, amma galibi da Turanci ne. Aka ce a faɗakar da mutane. Ɗaya daga ciki kawai za a faɗa shine cewa wannan ainihin ƙungiyar abin nan tabbatar da shari'a a Najeriya ƙarƙashin jagorancin Dr. abin nan Bashir Umar, Allah ya ƙara masa lafiya, bayan an yi taro na ƙasa, 'yan kudu da arewa baki ɗaya ta Najeriya ce, to sun daddale akan cewa dukkan musulmi su san cewa sun yanke cewa duk musulmi bakinmu ɗaya yake akan cewa ba mu yadda da shugabancin shugaban wannan hukumar yin zaɓe ta ƙasa ba, INEC kenan, wanda kowa ya sani shi ya rubuta takarda. Jikin takardun da aka rubuta aka ce a Najeriya ana kashe Kiristoci, kuma duk an yi ittifaki ƙarya ce, kuma yayi ne domin ya tada tarzoma a Najeriya, domin a kawo Najeriya hari kamar yadda muka, domin a tada hankali. Musulmi suna ganin bayi da adalcin da ya kamata, domin yana da awar ana kashe Kiristoci, alhali ƙarya yake, ya rubuta takarda har ƙasashen Turai. Kuma yanzu shine shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa, wanda bai kamata a ce musulmi, in za a yi mana adalci, wannan mutumin da yake rura wuta a kan musulmi ya ce suna kashe Kiristoci alhali ƙarya ne, kuma a bashi wannan matsayi ba. Kuma shugaban abin nan shugaban Najeriya sun ce ba za su canja shi ba. Saboda haka wannan hukuma ko wannan ƙungiya ta gamayyar abin nan tabbatar da shari'a ta yanke cewa duk in dai ba a canja shi ba, to a zaɓe na 2027 musulmi za su fitar da matsaya guda ɗaya na cewa ko dai ba za su yi zaɓen ba kwata-kwata, domin babu adalci a ciki. Domin waye yake zai shugabanci? Wannan mutumin ne zai shugabanci abin da ake buƙata adalci? Domin shi kanshi ba mai adalci ba ne. To wannan ɗaya daga cikin abin da aka ce a sanar da mai, kuma za a fitar da sako na bai ɗaya duk abin da aka yanke a wannan taro da aka yi Abuja, domin a san da al'ummar musulmi. Wannan dai ɗaya daga ciki ne, saboda lokaci zan takaita a kai. Fatan mu Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ta'ala ya ɗauka musulunci da musulmai, Allah ta'ala ya kare mu daga dukkan sharri, Allah ya sauka mana da albarka a ƙasar mu.
Ƴan uwanmu a ko'ina suke, Allah ya ba su aminci da zaman lafiya. Allah ta'ala ya ba mu aminci da zaman lafiya. Allah ta'ala ya ji kan magabatan mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To a zaɓe na 2027 musulmi za su fitar da matsaya guda ɗaya na cewa ko dai ba za su yi zaɓen ba kwata-kwata. Kafafen watsa labarai, amma an ce a sanar da al'ummar musulmi game da abin da wannan ainihin gamayyar tabbatar da shari'a ta Najeriya, Supreme Council, taron da suka yi na ƙarshe, wanda sun fitar da ainihin al'amuran da suke so musulmi su sani. Da yawa an yada, amma galibi da Turanci ne. Aka ce a faɗakar da mutane. Ɗaya daga ciki kawai za a faɗa shine cewa wannan ainihin ƙungiyar abin nan tabbatar da shari'a a Najeriya ƙarƙashin jagorancin Dr. abin nan Bashir Umar, Allah ya ƙara masa lafiya, bayan an yi taro na ƙasa, 'yan kudu da arewa baki ɗaya ta Najeriya ce, to sun daddale akan cewa dukkan musulmi su san cewa sun yanke cewa duk musulmi bakinmu ɗaya yake akan cewa ba mu yadda da shugabancin shugaban wannan hukumar yin zaɓe ta ƙasa ba, INEC kenan, wanda kowa ya sani shi ya rubuta takarda. Cikin takardun da aka rubuta aka ce a Najeriya ana kashe Kiristoci, kuma duk an yi ittifaki ƙarya ce, kuma yayi ne domin ya tada tarzoma a Najeriya, domin a kawo Najeriya hari kamar yadda muka, domin a tada hankali. Musulmi suna ganin bayi da adalcin da ya kamata, domin yana da awar ana kashe Kiristoci, alhali ƙarya yake, ya rubuta takarda har ƙasashen Turai. Kuma yanzu shine shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa, wanda bai kamata a ce musulmi in za a yi mana adalci wannan mutumin da yake rura wuta a kan musulmi ya ce suna kashe Kiristoci alhali ƙarya ne, kuma a bashi wannan matsayi ba. Kuma shugaban abin nan shugaban Najeriya sun ce ba za su canja shi ba. Saboda haka wannan hukuma ko wannan ƙungiya ta gamayyar abin nan tabbatar da shari'a ta yanke cewa duk in dai ba a canja shi ba, to a zaɓe na 2027 musulmi za su fitar da matsaya guda ɗaya na cewa ko dai ba za su yi zaɓen ba kwata-kwata, domin babu adalci a ciki. Domin waye yake zai shugabanci? Wannan mutumin ne zai shugabanci abin da ake buƙata adalci? Domin shi kanshi ba mai adalci ba ne. To wannan ɗaya daga cikin abin da aka ce a sanar da mai, kuma za a fitar da sako na bai ɗaya duk abin da aka yanke a wannan taro da aka yi Abuja, domin a san da al'ummar musulmi. Wannan dai ɗaya daga ciki ne, saboda lokaci zan takaita a kai. Fatan mu Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ta'ala ya ɗauka musulunci da musulmai, Allah ta'ala ya kare mu daga dukkan sharri, Allah ya sauka mana da albarka a ƙasar mu. Ƴan uwanmu a ko'ina suke, Allah ya ba su aminci da zaman lafiya. Allah ta'ala ya ba mu aminci da zaman lafiya. Allah ta'ala ya ji kan magabatan mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.